Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Shin So Ɗaya Ne, wallafar Hafsat Hafnan. A ɓangaren Suhaima kuwa, bayan an kai ta ɓangaren ta, Rida ce ta zauna da ita suke ta hira a wannan yinin ranar, sai wuraren ƙarfe 10 na dare ta yi mata sallama ta tafi. Shi ma ɗan uban gayyar ne ya kira ta a waya yake ce mata, "Ta auta, ƙyale mun amarya haka nan ta huta da surutunki. Ki tafi ɓangaren ku, dan ina nan tafa yanzu da abokaina zuwa ga amarya." Murmushi kawai ta yi, kana ta ce, "Kai big brother, wai zumuɗin me kake yi haka ne? Bayan daga yanzu kowane lokaci za ku dinga yin sa tare ne da Suhaila." Ya ce, "Ni dai na gaya miki kar ki sake na iso na same ki a nan wurin." Ya faɗi hakan in a playful manner. Haka Rida ta bar ɓangaren Suhaima, wacce da ƙyar ta bar ta tafi, wai har da cewa ta kwana. Dariya sosai Rida ta yi ta ce, "Iye, ashe so kike ya Haidar yayi min ɗan iskan duka yau a cikin gidan nan, saboda yadda ma na ga yake rawar kafa a kanki. I'm so sorry bestie, ki yi haƙuri ki bari ku dirje first night ɗinku. Don hakan shi ake kira da auren. Bye, good night." Ta yi gaba abinta ta bar Suhaima da binta da kallo. An sha barkwanci da wasanni daga angwaye. Daga ƙarshe suka yi musu addu'ar samun zaman lafiya da kuma samun zuriya ɗayi ba. Sannan suka yi musu sallama suka fito. Har wajen motocin su Lida ya rako su yana daɗa yi musu godiya. Fresh ne ya jawo shi gefe bayan sauran duka sun shiga cikin motar. Ya ɗan da kika faɗarsa ya ce, "Shege abokina, yau an zama babban mutum, ɗan iska kuma ka bi yarinyar mutane a sannu saboda yadda na ga kana rawar ƙafa a kanta." Dunkule hannu yayi zai kai masa dundu a baya, da sauri Fresh yayi wajen motar su yana dariya. Lida ya ce, "Ba kai wai ɗan iska ba, kar ka damu, zaka ci ubanka ne." Haka dai aka rabu cike da farin ciki da wasanni, shi ma kamar yadda su Mahmud suka yi, haka su ma suka yi, wato gabatar da sallah don nuna godiyarsu ga Allah da kuma addu'ar samun zaman lafiya da zuriya ta gari. Sai dai suna su kwanciyar ya bambanta. Dan tare suka kwanta, ni kuwa ganin lamarin nasu na neman sauya zani yasa na yi saurin barin ɗakin, don kam na ga kamar suna matuƙar buƙatar sirri. Kimanin ƙarfe 4:30 na safiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Wannan karan da salati na farka bayan wani mummunan mafarkin da na yi akan Suhaima da Lida. Wai aljanun Ruƙayya sun hallaka su kamar yadda suka yi alƙawari. Kuka na fashe da shi, wanda hakan ya sanya Muhammad farkawa a gigice. Ambatan sunan Allah ya soma yi kafin ya nufi inda nake. Ya kunna fitila, haske ya ɗan bayyana kaɗan a ɗakin. "Baby doll, me yake faruwa ne? Mummunan mafarki kika yi ko?" A gigice na ce, "Eh dama." Da sauri ya katse ni ya ce, "No baby doll, ba a labarin mafarki. Kawai addu'a ya kamata ki, kin ji ko?" A hankali na ce, "Okay, na gode dear." Addu'a na soma zubawa a cikin zuciyata babu kakkautawa. Ji nake kamar na latso su Lida ɗin, amma kuma ba na son Mahmud ya san halin da ake ciki. Daga ni har shi ba mu sake komawa bacci ba, muna nan zaune kamar wasu kurame har aka soma kiraye-kirayen sallar asuba. Ya umarce ni da na tashi mu gabatar da sallah. Ko da muka idar mun daɗe a zaune yana zuba mana addu'o'i, can muka shafa. Komawa gado na kwanta don wani bacci-bacci ne a idanuwana. Babu ɓata lokaci kuwa bacci yayi awon gaba da ni. Muhammad kuwa sai da ya zauna ya karanta Alƙur'ani mai girma. Ƙarfe 6 na yi ya miƙe ya shiga kicin don ya haɗa abin da za su ci. Irish potato ya soya da kuma ƙwai, sannan ya yi warming ragowar pizza ɗin jiya da kuma garnish chicken, sai kuma ruwan zafi da ya dafa ya zuba a cikin flask wanda za su sha shayi da ita. Ƙarfe 6:57 na safe ya kammala komai don babu wuya. Still dai magajiyar tana nan kwance tana sharar baccinta, kuma ko kaɗan ba shi da niyyar tashinta. Hasali ma wankansa ya shige. Kairat ‘yar bala'i kuwa tun ƙarfe 6:30 ta iso family house, Labiba kuwa sai ƙarfe 7:15. Anti Mima kuwa sai da ta ɓata musu lokaci sosai don sai ƙarfe 8 saura ta iso gidan. Momi kamar za ta kife ta da duka don haushi. Haka suka fito suka ɗunguma gidan Mahmud tare da taimakon Usi a matsayin wanda zai kai su. Hanan ta so bin su, amma sai ta tuna cewar yau Dr. Basira za ta zo duba ta, kuma da sassafe take doko sammako. A ɓangare na kuwa faɗi nake, "Oh my God, Muhammad na kowa me kai ne?" Niyya ta na latso Suhaima don ranar da Abba ya maida min da wayata, to ita kuma a ranar ya danka mata sabuwar dalleliyar waya.
Ban kai ga latso layin nata ba, kawai na ji Mahmud na kiciniyar buɗe ƙofar banɗaki. Da sauri na mai da wayar na ajiye, don ba na so ya ji dukkan wani abin da za mu yi discussing da ita. Idanuwa na fes a kansa ya fito, daga shi sai ɗan ƙaramin wando, hannunsa riƙe da wani ƙaramin towel yana tsane kansa da shi. Da sauri na rintsa idanuwa na tar ɗauke kallo na daga gare shi, don tunda na yi wayo ni dai ban taɓa ganin ɗa namiji baligi a haka ba. Shi kuwa ya lura da yanayin da na shiga, wato dai ban ji daɗin ganinsa a hakan ba kenan. Murmushi ya saki tare da jefar da jiƙaƙƙen towel ɗin a gefe, sannan a hankali ya taka saɗaf-saɗaf cikin sanda zuwa gare ni ba tare da na sani ba, don har lokacin idanuwa na a rufe suke. Cak ya ɗauke ni kamar wata ‘yar bebi, ni kuwa saurin buɗe idanuwa na ne jin wani bakon al'amari a jikina, wato a yau jikina ya yi gogayya da na baligin namiji, don sosai ya rungume na ƙirjinsa kamar wanda baya son a ƙwace masa ni. "Please my dear, me haka? Don Allah ni ka sauke ni," na faɗa hakan kamar zan saki kuka. Murmushi mai sauti na ji yayi, ba tare da ya ce min ufan ba, bai dire na a ko ina ba sai a cikin banɗaki. Ya ce, "Oya, maza ga ruwan wanka nan na haɗa miki ki, idan kuma so kike ni na yi miki to shikenan." Zaro idanuwa na waje nai na ce, "Sai ka ce wata ‘yar bebi, no, ka fita please, zan yi da kaina." A hankali ya ce, "Ai ke ɗin bebin tawa ce." Ya kashe min ido ɗaya, kana ya juya ya lakuto min toothpaste akan brush ɗina, sannan ya miƙo min. Ya janyo min wani babban towel da ke rataya kan ƙofar banɗakin tare da azawa a saman wata igiya. Ya ce, "Ga towel nan, idan kin gama sai ki ɗauro." Kafin na yi wata magana ya fice tare da turo ƙofar. Ni kuma mamakinsa nake yi. Ta ya za a yi ma na fita da wannan ɗan towel ɗin ya ganni a haka? Gaskiya ni fa ba zan iya ba. Wani ɓangaren zuciyata ya ce, "To wai ba mijinki ba ne? Idan ba za ki iya fitowa ya ganki a hakan ba, to ai sai ki kwana a ciki." A sanye na soma wanke bakina. Shi kuwa yana fita ɗakinta ya wuce, ya je ya zaɓa mata wata 'yar atamfa mai adon fulawa. Ɗaya daga cikin kayan da ya ba da a ɗinka mata su ne a Kano. Doguwar riga ce A-shape, wacce gabaki ɗaya gaban rigar an mata kwalliya ne da shining stones. Komawa ɗakin ya dire mata shi a saman gado, kayan kuwa ya sha guga har wani fidda ƙyalli yake. Shi kuwa ɗiban kayan sayi ya nufi ɗakin ta, don ji yayi alamu kamar ta gama wankan amma fitowa ce ta gagare ta. A can yayi shirinsa cikin ƙananan kaya kamar yadda ya saba, kayan sun karɓe shi sosai. Ni kuwa na gama wanka na har na ɗaura tawel ɗin amma fitowa ce ta gagare ni don kunyar haɗa idanuwa da shi nake yi a hakan. Tawel ɗin ko gwiwa ta bai gama kaiwa ba, can dai na yi shahada na murɗa ƙofar ban ɗakin na buɗe. Ina ɗan leƙe-leƙe, ai kuwa ni ci sa'a ban gan shi a ɗakin ba. Da sauri-sauri gudu-gudu na fito na je na sanya wa ƙofar ki, wato na rufe ta don kada ma ya shigo. Man shafawa, powder, lipstick, turare, kwalli, waya da kuma kayan sawa na gani a zube a saman gado. Cikin zafin nama na sarrafa komai. Na shafa komai a inda ya kamata na shafa, can na saka inner wears ɗina, sannan na warware kayan da zan saka. Dogon riga ce mai kyau sosai, kuma kayan ya bani sha'awa, da sauri na zura. Na yi mamaki sosai yadda kayan ya zauna a jikina kuma ya amshe ni. Na yi ɗaurin ɗan kwali na mai kyau, kana na feffeshe duka wani lungu da saƙo na jikina da turare. Ni kaina na tsorata da haɗuwar da na yi, sai jifan kaina nake da murmushi ta madubi don na san muddin oga ya yi ido huɗu da wannan wankan, to tabbas zai iya zaucewa. Zuwa na yi na buɗe ƙofar ɗakin, a maimakon na fita waje, sai na dawo na zauna a gefen gado ina wasu ‘yan kame-kame kamar wata baƙuwa. Ni da gidana amma na kasa sakewa. Shi kuwa ya bata lokaci ne don ta shirya da kyau. Bayan kamar minti 20 ya nufi kicin ya haɗo kayan breakfast akan wani tire sannan ya nufo ɗakin. Da sallama ya shigo, da sauri na ɗago kai na zuba masa idanuwa. Wow, yanzu mijina ne wannan haɗaɗɗe? Na faɗi hakan a raina, sannan a hankali idanuwa na suka sauka akan abin da yake riƙe da shi. Da hanzari na miƙe na nufe shi, shi kuwa daskarewa yayi a waje ɗaya. Yana kallo na ya kasa furta ko da kalma ɗaya ce gare ni, sai yi yake yi kamar zai haɗiye ni. Karɓar tire ɗin hannunsa na yi, na zo na ajiye shi a ƙasa. Wow! Yanzu wannan ita ce matar na kowa? Baby na, kin ga yadda kika fito shar da ke kuwa? Gaskiya ba dan za a ce na yi son kai ba, to da ko sai na ce matata ta fi dukkan matan duniya kyawu. Zancen nasa sosai ya yi min daɗi, ƙoƙarin magana nake sai gani na ya katse min hanzari ta hanyar sanya ɗan yatsansa a kan leɓe na, ya ce, "Matata, kar ki ce komai, ki yarda da ni, ke kyakkyawa ce." A hankali na furta, "Mijina, kai ma ɗin kyakkyawa ne ai." Cike da farin ciki ya furta, "Allah, da gaske kike matata ina da kyau? Har ma kafi ni, fari ne dai kawai zan nuna maka." Bata fuska yayi sosai ya ce, "Ki daina cewa na fi ki kyau don ba gaskiya kika faɗa ba." Zan musa masa ya ce, "Ya isa, kar ki ce komai, yanzu dai yunwa nake ji matata."
Na ce, "Shine baka tada ni na haɗa mana breakfast ba, ka je kai da kanka ko?" Na faɗi hakan ina ɗan bubbuga ƙafafuwa na a ƙasa. Kallo na yake ɗauke da sha'awa ta a ƙwayar idanuwansa. Ya ce, "Yanzu shi kenan sai da tada sarauniyata tana bacci mai daɗi? Ni idan ma za ki yadda, zan fi so na dinga yi miki bauta. Naki kawai ki ci ki sha ki yi ibada, sai kuma ki kwanta ki kula da mijinki ta ɓangaren haƙƙinsa, sannan kuma sai ki haifa mana kyawawan ‘ya'ya kamar ki, kin ji ko?" Cike da kunyar jin maganganunsa na dukar da kaina ƙasa. Risinawa na yi har ƙasa na ce, "Mijina, ina kwana, ya jikin naka?" Matsowa kusa da ni ya risina kamar yadda na ya ce, "Ba zan amsa ba, yanzu ne gari ya waye mana har kika ganni?" Na ce, "Ka yi haƙuri dan." Wani irin ƙarar bubbuga ƙofa muka ji, ƙofar da za ta sada ka da sashin namu, bugu ake ba na wasa ba, wanda hakan ba ƙaramin razana mu yayi ba, musamman ma ni, wacce saurin miƙewa na jikina na karkarwa kamar wacce ruwan sama yayi wa ɗan banzan duka. Ji muka yi an ce, "Mamuda, kana ina? Maza ka hanzarta buɗe mana ƙofa." A rayuwata ta duniya har na mutu ba zan taɓa manta mai muryar nan ba, muryar Hajjar su Mahmud kenan. A tsorace na ce, "Mahmud, ba muryar Hajjarka nake ji ba?" Cikin tashin hankali ya ce, "Wallahi ita ce kuwa." Kuka na fashe da shi na ce, "Mahmud, ka ga abin da nake ta jiya mana amma ka ƙi ka gane ko? Yanzu na tabbatar ta ji labarin aurenmu ne shine ta zo da wannan tashin hankalin. Wai kana zaton ka zancen aure yana ɓoyuwa ne? To ni dai gaskiya ban zo da shirin fuskantar tashin hankali a gidan aure na ba. Dudu duma yau kwana na ɗaya rak da tarewa. Shine har zan soma fuskantar." Ƙarar girgiza ƙofar da ake yi ne ya katse min magana ta. Can aka ce, "Wai Mahmud baya ji na ne ko kuwa so kake na sanya spare na shigo?" A gigice na ce, "Look Mahmud, ya kamata ka yi wani abu domin ni gaskiya ban shirya fuskantar wani abu daga gare ta ba." Ya ce, "Okay, abin da nake so da ke kawai ki tsaya a nan, ina fita ki yi saurin sanya ki ki rufe ƙofar." "Okay" kawai na furta, ya juya ya fice. Ni kuwa fadawa kan gado na yi, wani ɗan marayan kuka ne na je yana neman kubce min. Ai kuwa da sauri na sanya hannu na rufe bakina har da matse shi sosai, wai dan kada kukan yayi nasarar kubcewa. A hankali na furta, "Ya salam, me ke shirin faruwa da ni ne?" Shi kuwa Mahmud yana buɗe ƙofa babu ɓata lokaci. Momi ta ture shi gefe. Suka samu suka shige ciki gaba ɗayansu, cike da fargaba Mahmud ya ce, "Momi." Da sauri ta ɗaga hannunta ta ce, "Ban baka umarnin cewa komai ba. Kawai ka yi shiru da bakinka har sai na gama bincike na." Da ƙarfi ta ce, "Kairat, wai me kuke jira ne? Maza ku je ku bincika min ko ina yanzun nan, ku bincika min dukkan wani lungu da saƙo na cikin ɗakunan gidan nan. Idan har kuka ga wani abin da bai dace ba, to ina so ku hanzarta fitar min da shi. Ina fatan kun gane abin da nake nufi." Kairat da Labiba ne kawai suka amsa mata da "Mun gane, Momi." Ita kuwa Mima samun wuri ta yi ta zauna, dama shi Usi tuni ya nemi guri ya zauna. Kairat ta nufi hanyar ainihin ɗakin Fadima, ita kuwa Labiba ɗakin Mahmud ta nufa inda a nan Fadimar take. Dundu Mami ta sakar wa Mima a gadon baya tana faɗin, "Shegiya, za ki tashi ne ki yi abin da na ce ko sai na ci ubanki, banza kawai mara kishin uwarta." Da sauri Mima ta miƙe tana turo baki gaba cike da haushin wannan bakon halin na uwarta. Hanyar wani ɗaki ita kuma ta nufa don yin binciken nata. "A Labiba, dakata nan, kar ki kuskura ki shiga wannan ɗakin. Na yarje muku ku binciki kowane ɗaki a gidan nan, amma ban da wannan, duk da cewar ban san abin da kuke bincike a kai ba, amma kar dai a shiga wannan." Haka suka ji Mahmud ya faɗa babu alamun wasa a tattare da shi. Wata uwar shari'a mami ta kudindima masa ta ce, "Har kai ka isa na bada umarni, sannan kai ka take ka hana, yaushe aka haife ka? Ko mantawa kai da wacce ke tsaye a gabanka ne take kuma bada wannan umarnin? Idan kuwa mantawa kai, to ina mai tunatar maka da cewa Hajiya Fatima binta Mu'azu mahaifiyarka ce." Ta juya ga Labiba wacce duk ta gama tsorata da yanayin yayan nata, shi yasa ta ƙi yin gaba. Ta ce, "Maza Labiba, shige ciki ki bincike min ko ina. Ko kuma ni na zo na yi da kaina." Sauke ajiyar zuciya ya yi bayan ya tuna cewar ai ya sanya Fadima ta rufe ƙofar. Ni kuwa ina ɗaki ina jin dukkan wani abu da ke wakana a falon. Jikina sai rawa yake yi don tsananin tsoro. Zuciyata kuma kamar za ta faso ƙirjina ta faɗo waje don tsabar fargaba. Ina jin umarnin da aka baiwa Labiba, da zafin nama na miƙe don tunawa da ne na cewar ban rufe ƙofar ba kamar yadda ya umarce ni da na yi. Ban kai ga isa ƙofar ba sai gani na yi ta faɗo ɗakin, fuska san babu ko ɗigon annuri a kansa, da mamaki take nuna ta ce, "Fadima ke? Budurwar ya Mubarak, me kuma kike yi a nan?" Cike da fargaba na daure na ce, "Ni ba budurwar Mubarak ba ce, an Fadima Sa'ad mai nasara, matar Mahmud na kowa." Cike da tashin hankali ta ce, "Rufe min baki, ƙarya kike yi, ta ya za a yi ki zama matar ya Mahmud? Kin ga malama, bincike aka sanya kiki yi ba wai wani abu ba, don haka ba ki da damar da za ki yi min tambayoyi."
Ni ce nan abin da bai dace ba a binciken ku, don haka sai ki arresting ɗina. Tambayoyi kuma oganki ne ke da right ɗin yi min, ba wai ke ba, don haka mu je. Na lura sosai jikinta ya yi sanyi da kalamai na. Shigewa gaba na yi, na batta a tsaye kamar gunki tana bi na da kallo. Shi kuwa Mahmud yana ganin Labiba ta yi nasarar shigewa ɗakin ya furta, "Ya salam, shi kenan ta faru ta ƙare, ruwa ya ƙare wa ɗan kada." Wuf Momi ta yi ta miƙe a sa'ilin da ta yi ido huɗu da Fadima Sa'ad, ita kuwa Fadima saboda kissa sai jifar momin take da murmushi. Risinawa har ƙasa na ce, "Momi, ko ne da sassafe haka? Sannan ku da zuwa, ina kwana?" Cike da mamaki momi ta ce, "Ke saurara min nan, me ya kawo ki gidan nan kuma me kike yi a cikinsa?" Fuskar mamaki ni ma na shimfiɗa mata, kana na ce, "Momi, kamar ya me nake yi a gidan nan? Mace da gidan mijinta kuma har sai an tambaye ta abin da take yi a cikinsa?" Kafin momi ta yi magana, Kairat ta karɓe, wacce fitowarta kenan daga ɗakin Fadima, kuma duk ta ji abin da ake faɗa, ta ce, "Wai ni ban gane zancen da ake ba nan. Kunnuwa na sun iya dacewar wai Fadima ce budurwar ya Mubarak. Duk gaba ɗayansu sun shaida ta, don gabaki ɗayansu an kai ta wajensu sun gaisa a lokacin da suka kai ta'aziyyar rasuwar mahaifinsu." Mami ce ta ce, "Ban san me yarinyar nan ta yi wa ‘'ya'yana maza ba, da har suke rawar kafa a kanta. Mubarak ya wulaƙanta ‘'yan uwansa a kanta, yanzu kuma wansa ya aure masa wacce yake hauka a kanta. Wannan cin amanar da me yayi kama haka?" Juyawa ta yi ga Mahmud ta ce, "Munafiki, ashe da gaske ɗin ne kayi aure, shine ka ɓoye min, har baban Zaliha ya shige maka gaba ko? Mahmud, me na yi maka da har ka zaɓi ɓoye min al'amari mai girma haka?" Murmushin takaici ta yi, kana ta ci gaba da faɗin, "Ko da yake daga gani bayin kanka ba ne, asiri ne yayi tasiri a kanka daga kai har ɗan uwan naka." A fusace na ce, "Mahmud, me yasa ka yi shiru? Me yasa ba za ka buɗe baki ka yi magana ba? Me yasa ba za ka faɗa musu ta yadda aka yi ka aure ni ba? Ka tsaya kawai ana zagi na, alhali ni babu abin da na aikata. Shin haka muka yi da kai?" Kaira ce ta ce, "Labiba, wai me muke jira ne da ba za mu so mu cin ubanta ba? A hirɗinku, kada wata ‘yar iska a cikinku ta yi gangancin taɓa matata, idan kuwa hakan ta faru, to wallahi sai na lahira ya fi yarinya jin daɗi." Ai je kake ta tas, momi ta wanke masa fuska da mari, ta ce, "Ai dole ka faɗi hakan tunda asiri ya gama cinka, shi ma baba Mu'azzam ɗin yanzu nan zan je na ji dalilin da ya saka ya shige maka gaba, sannan na ci masa mutunci daga shi har zuri'ar tasa, ko kuma ku jira dawowa ta a karo na biyu dan ban gama da ku ba." Juyawa ta yi ga su Karar ta ce, "Ku taho mu tafi," ta fice abinta. Karar ta ce, "You are welcome to Nakowa's family, dukkan wani tashin hankali yana nan yana jiranki." Labiba kuwa cewa ta yi, "Nan ba da daɗewa ba za mu dawo gare ki, maciya amana kawai." Muhammad ya yi wani mahaukacin taku biyu zai damƙo su, ai kuwa da hanzari suka fice da gudu. Ita kuwa Mima mai karyayyar zuciya har ta soma zubar da ƙwalla, ta ce, "Ya mamo, Anti Fadima, don Allah ku yi haƙuri, ga shawara idan za ku karɓe ta. Kawai ku biyo mu gidan Baba Mu'azzam ɗin a yi ta ta ƙare." Shi kuwa Usi da ke gefe cewa ya yi, "Ni fa idan za su bi ta tawa, kawai su bar garin nan kowa ma ya huta, don wallahi yanzu suka so maganin tashin hankali." Wani uban harara Mima ta kwashe shi da shi ta ce, "Kai dalla, wai me yasa baka da hankali ne? Shi yasa momi ke kiran ka da ɗan rakiyar maza." Kafin ya kai gaba ta amsa, kawai ya ji momi na kwala masa kira, da sauri ya fice yana mai cike da jin haushin abin da yayar tasa ta faɗa masa. Muhammad ne ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Mima, je ki, ga mu nan tahowa." Da gudu gudu ta fice don kada ta ci ubanta a hannun momi. Ni kuwa kuka nake yi sosai kamar raina zai fita. Yanzu a tunaninsu asiri na yi wa Mahmud kenan ya aure ni? Fadima, please tashi mu bayan su. Haka na ji ya faɗa yana mai ƙoƙarin yafa min mayafi a jikina. A zuciya na ce, "Babu inda zani, ni kawai ka bani takardar saki na." Da ƙyar da su ɗin goshi da kuma wasu ‘'yan dabaru nasa ya samu ya lallashe ni har na haƙura na yarda na bi shi gidan Baba Mu'azzam ɗin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi